Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 17 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yau ma dai wani abu na ɗauko wanda ake yi da fulawa da ƙwai da su carrot da nama har ma da shinkafa fara. To ni dai bani da farar shinkafa amma akwai ta buhu. Saboda haka na bi duk yanda suka yi ni ma na yi. Ƙarshe dai asara na yi. Domin kwata-kwata bai bayar da ma'ana ba. Haka na bar sa nan na haɗa Golden Moon na sha, na je na yi sallah azahar na hau bacci na. Shi kuma yana ofis zai shiga meeting ya tuna da fayil ɗinsa yana gida, dole ya dawo. A gaggauce ya shiga ya ɗauko. Kicin ya wa tsinke domin ya sha ruwa kawai ga komai gashi nan a barkace. Ga ɓarnar da na yi na bari a buɗe, ga wani plate. Tsaye yana mamaki. Yanzu abin da kawai take yi kenan. Ranar ma ya zo ya samu wani shirman tayi ta zuba a shara. Himili guda. Haka take ɓarnatar mai da kayan abinci wato. Ruwan ya ɗauka ya wuce abin shi. Ni kuma sai yamma lis na taso na sallar la'asar na zauna na ci gaba da kallo saboda bana jin yunwa. Sai gab da magariba na tashi na je na ɗora jalof ɗin supageti na shiga sallah. Ana gama sallah shaf shaf na zo. Ana gama sallah yayi shaf shaf ya zo gidan domin Jordan ya ce yana nan ko yau yana nan ko baya nan sai ya zo gidan. So baya so su zo su tarar da wata haukar, shi yasa ya gaggawar dawowa da wuri. Duk irin ƙamshin da ke tashi a falon bai hana shi jin ƙaurin ba wanda ya gama gauraye ko ina na gidan. Da sauri ya wuce kicin ya ƙoƙari ya kashe gas ɗin. Ransa ya kai ƙololuwa gurin ɓaci tare da ya wuce ɗakina. Ina zaune ina azkar ya shigo. Ke wai ke mahaukaciya ce? Kina so ki yi min gobara a gida ko? Saboda ba ke kika sha wahala kika samo min kuɗin ba na gina gidan. Idan kika ƙara bari abinci ya kama a gidan nan sai na saɓa miki. Tsakani da Allah na tsorata da yanda ya shigo yana faɗan nan. Gashi na fi wata ban sanya shi a idona ba. Take na ji wani sabon tsoronsa ya sake mamaye zuciyata. Muryata na rawa na ce ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Tashi ki je ki tabbatar duk wannan ƙaurin ya bar cikin gidan nan kuma ki shirya baƙi za su zo idan an gama sallar isha. Da to na amsa da sauri na wuce kicin, ni ma ƙaurin duk ya dame ni, na kwashe abincin na kai can bayan gida. Na dawo na tittila air freshener na kunna turarukan wuta na ƙara ƙarfin AC. Sallar isha'i na gabatar sannan na je na shirya cikin doguwar abaya da mayafinta na zo falo na zauna. Ban yi minti 10 da zaunawa ba ya shigo, su ma baƙin suna bayansa. Murmushi ne na miƙe tsaye na faɗin sannunku da zuwa. Wuri na nuna wa matar na ce ga wuri ta zauna. Ga yara waɗanda da alama yaranta ne guda uku. Sannu da zuwa anti, yauwa amaryar Zurmi, gashi dai Allah ya nufa. Mijinta shi ma yana dariya ce ga ta nan fa Ummu Kulsum 'yar aljanna ta rufa wa abokina asiri. Yaran ne suka shiga gaishe ni ma na amsa su cikin sakin fuska. Sai dariya nake ban ce komai ba, su kaɗai suke hirar su. Daga nan na wuce kicin na kawo musu lemo da ruwa. ‘Yar ƙaramar cikin su na janyo wadda za ta yi shekara 6. Ina mata magana tana bani amsa. Jordan ɗin ne yana murmushi ya ce sunana Aminu ko kuma ki ce Jordan. Wannan matata ce Sauda. Waɗannan yaranmu ne Khadija, Ahmad sai Yusra. Murmushi ne na ce Allah sarki, na yi farin cikin haɗuwa da ku, Allah ya ba mu haƙurin zama. Kallo na Khaldun ya sai kuma ya kawar da kai gefe ya ci gaba da magana da Ahmad. Yawancin hirar duk Jordan da matarsa ne. Ni sai dai na yi murmushi. Kawai sai kika ji mutumin nan zai yi tafiya ko? To ya kika yi da ya tafi ya barki? Ni wallahi mamaki ne ya kama ni. Da Abban Ahmad ya ce wai Zurmi ya yi tafiya kusan sati 3. Dariya ne na ce haƙuri na ta yi anti har Allah ya dawo da shi lafiya. Mamaki na yake yanda nake mayar da zance kamar gaske. Ni kuma mamaki nake wai har yayi tafiya ba ni da labari muna gida ɗaya. Sai da muka sha hira kusan ƙarfe 10 sannan suka tafi. A bakin ƙofa ta ce mun Hajiya Kulsum yaushe zaki zo mana ziyara? Kallon shi na yi kamar mata da miji na gaske. Na ce gashi nan tsaye a gaban ki, duk ranar da ya amince ya ce mu zo.
Insha Allahu za mu zo. Kallon shi ta ce, "To Zurmi, ina zuba ido." Murmushi ya ce, "Idan na samu lokaci na yi alkawari za mu zo." To na gode. Suna tafiya na shige ɗakina don ma kada in sake haɗuwa da shi ya rufe ni da faɗa. Shafa'i da wuturi ne na kwanta, ko abinci ban ci ba. Domin dama dai ba yunwan nake ji ba. Da safe ƙarfe 8 na fito zuwa kicin domin na tashi da wata muguwar yunwa. Nama na fara soya, sannan na dafa indomi na saka a kwai har guda uku saboda zari. Na kuma haɗa tea, sannan na fito falo. Leda na gani kan kujera, na ɗauka na buɗe, uniform na gani. Riga da wando da hijabi yadi huɗu. Sai kwalin waya ita ma daban a leda. Sai wata ƙatuwar school bag. Jin ta yi nauyi yasa na buɗe in ga miye a ciki. Littattafan Islamiyya ne a ciki sababbi. Jujjuya jakar na shiga yi ina mamaki. Ita wannan jakar zuwa Islamiyya ce sai ka ce wata za ta je university? Kan wayan na koma na ciro ta a kwali. Kallonta kawai nake yi ina jujjuya domin na rasa ta inda zan danna ta. Ga sim card daban na MTN. Na ga ban iya ba, na mayar da ita kwali na kai na ajiye tare da kayan. Na zauna na cinye abinci na, sannan na fita na je na yi share-share na da goge-goge na. Ɗaki da ke kallon na ce bari na buɗe domin shi wancan na kusa na ga domin na kusa da na ga meye a ciki, shi wancan na kusa da na ga meye a ciki. Wannan ne ban gani ba. Ina murɗa handle ɗin kawai na ji ta a buɗe, hankali na sa kaina. Kamar wata barauniya ina leƙe. Falo na gani da kujeru, komai na ɗakin maroon and milk kala ne. Cike da mamaki na shiga ciki. Ina ƙara buɗe idanuwana da kyau. Falon yayi matuƙar tafiya da imani na, wata ƙofar na hango kawai. Na bi ta ba tare da wani tunani ba, ashe bedroom ne da toilet. Shi ma kayan gado iri ɗaya sak da na falon. Kan gadon na fara faɗawa wanda ya sha ƙura sosai, ina ta ƙyaƙyata dariya kamar wata mahaukaciya. Ina mamaki a raina ina faɗin, to wai waɗanda suka kawo ni ne yake da laifin ko ni ce? Ta ya za a yi ni da gidana a ce ban san ina da waɗannan ɗakunkunan ba? Gashi yana kallon ɗakin da nake. Ni wallahi na zata wani ɗaki ne kawai ko wani toilet ne. Ashe ɗaki ne da falo. Bayan na gama tunane-tunanena na tashi na je na ɗauko tsintsiya da mofa na zo na zage na gyara komai fes. Na da ya dawo sai tashin ƙamshi yake, sannan na fito. Ɗakin da yake gefe na ƙara buɗewa, komai iri ɗaya sak da wanda na gama gyarawa. Sai dai wannan kujerun ash and black ne. Zaro ido ne ganin yanda ya tara tarkace, ga datti ko ina, ga kofuna waɗanda yake amfani yana barin su a nan. Ga kayan wanki nan an wanke an goge amma ya bar su a falon. A raina na ce su dai wasu mazan wallahi sun shiga uku. Haka wannan yake shi kuma kamar Yaya Naziru. In dai zai dawo sai ko ni ko Khadija wata ta yi mishi shara. Amma da ya gama ya tafi, kina shiga ɗakin zaki tarar tamkar an yi yaƙi a ciki. Haba, ji wannan abun don Allah. Bedroom ɗin na wuce, shi ma dai kalan na falon ne, ga kaya nan ko'ina da takalmi babu tsari. Ina leƙa banɗaki kamtsan nan na gane ƙeta ce kawai yake yi wa kansa, tunda har yana iya kulawa da tsaftar banɗakin shi. Shi ma dai tsayawa ne na gyara masa komai, na ɗauko kayan wankin na kai na jera masa. Na fitar da boxers ɗinsa da singileti na wanke, na kai baya na shanya. Sannan na je na ɗauko bedsheet sabo na zo na canja masa, na gyara na dawo falo. Shi ma na gyara, na je na ɗauko turaruka na baza su. Sai ƙamshi ya koma tashi har da air freshener na faffesa. Lokaci ɗaya ɗakin ya dawo abin kallo. Ko da na duba biyu saura, wata irin muguwar gajiya na ji ta daren min. Ga yunwa ita ma ta min sallama. Complex na haɗa na sha na je na yi sallah. Ko wanka ban samu damar yi ba, bacci ɓarawo ya sace ni. Ƙarfe 2:10 ya shigo gidan. Ɗakin da ya yi sanni a baya ya buɗe ya shiga, ya ga bana nan. Ya je ƙofar toilet ya ƙwanƙwasa, nan ma ba amsa.
Sai ya fito ya shiga kicin. Mamaki ne ya kama sa domin har bayan gidan ya je bai ganni ba, amma ya ga kayansa a igiya. Shiru ya tsaya yana nazari, sai daga baya koma ciki ya buɗe ɓangaren sa. Nan ya ji wani masifaffen ƙamshi ya ziyarci ƙofofin hancinsa, wanda ya sanya ya lumshe ido ba tare da ya shirya ba. Nan ma shiru yayi yana mai ƙarewa falon kallo, sannan ya wuce bedroom. Shi ma komai an gyara. Tsintar kansa yayi da jin ya gode mata a yau. Ganin bata ne ya sa shi fitowa da sauri ya tambayi mai gadi ko ta fita. Ya ce ba wanda ya shigo, ba wanda ya fita. Komawa ya buɗe ɗaya ɗakin mai single bedroom kamar wancan. Bana nan, daga nan ya buɗe ɗaya. Kwance nake a kan three-seater ina ta sharar bacci, hankali na kwance, ga cup nan da spoon a gabana. Tsayawa ya ƙare min kallo. Three-quarter ne a jikina, black color, sai kuma jar singileti mai hannu ɗaya, kaina lulluɓe da baƙar hula. Maimakon ya kira ni da ke ɗin da ya saba yin haka, hannu ya sa ya bubbuga gefen da nake kwance. A hankali na buɗe idona. Muna yin ido huɗu na miƙe ba shiri domin na tsorata wataƙila zai tuhume ni akan me yasa na shigo nan ɗin, shi yasa ya shigo. Bai min wata magana ba, kawai zuba min ido yana kallo na. Ni kuma duk na ruɗe, ban san laifin da ne masa ba. Kawai na zube a ƙasa na ce sannu da zuwa yayanmu. Yau dai yarinyar nan ta gama kashe sa, ina kuma ta aro irin wannan ladabin yau. Kuma dai mai gadi ya ce ba wanda ya shigo, ballantana a ce faɗa aka yi mata. Basarwa ya ce, kin duba lokaci kuwa? Baki ga na ajiye miki kaya ba? Maza ki je ki canja, lokaci ya tafi. Ƙarfe 2 ya kamata ki shiga makaranta. Yana gamawa ya duba agogon hannunsa ya fita ya ce ina jiran ki a mota, please ki sauri. Cike da mamakin sa na miƙe na koma wancan ɗakin, na shiga banɗaki na yi alwala. Tunda ya ce jira na yake, na zuba uniform ɗin na tsaya gaban madubi. Na ɗaura niƙaf ɗin sai na ga yayi min wani mugun kyau. Ina murmushi na ɗauko jakar na fito. Tunda na fito yake kallo na, ya kasa kau da idonsa a kaina har na iso na shiga muka fita. Muna isa bakin makarantar zan sauka kenan na ji muryarsa yana faɗin ƙarfe 4 zan dawo in ɗauke ki zuwa gida. Kai tsaye na ce na gode, Allah ya tsare ka. Amin. Daga haka na sauka na shiga gate ɗin makaranta. Na san dai kalar uniform ɗin kuma na san makarantar a nan take, amma ban san sunanta ba. Wata na yau bayanin cewa ni sabuwar zuwa ce kuma ban san inda zan je ba. Da wata malama ta haɗa ni aji ɗaya ta ce in zauna kafin malam ya zo. Ina nan sai gashi ya shigo ya zauna, ya ce bayan ya min sallama ya ce malam ne. Ya min barka da zuwa. Ya ce ina fom ɗin da ya ce za ki dawo da shi. Shiru ne domin ni ban wani bai bani wani fom ba. Ya ce za ki fara da nan aji ne, amma duk da haka za mu yi miki bincike insha Allahu. Sai mu ji wane kalar salon karatun za mu bi da ke. Saboda haka samu wuri ki zauna ki fito da littattafanki. Zaunawa ne na fito da littattafan, dariya ce ta so ƙwace min domin inda ba dan liƙaf ɗin nan ba da malamin ya fahimci haka. Ƙur'ani izifi 2 ne mai haruffa a ciki, sai su tajwidi, sira da arba'una hadis da ahalari. Za ki iya karanta surorin da suke ciki? Gyaɗa kaina na ce malam na sauke Alƙur'ani. Masha Allah, to littattafai fa? Su ma haka na jero masa waɗanda na sauke da kuma waɗanda nake kai. Ƙarshe ya sa aka kawo littattafan waɗanda nake da su kuma na ɗauko aka bani Alƙur'ani izu 60. Ya dinga buɗo min duk inda ransa yake so, ni kuma cikin nutsuwa nake rera masa tare da kiyaye ƙa'idoji. Bayan ya gama ta fannin Alƙur'ani ya ɗauko sauran littattafai ya ta bincika ta. Daga ƙarshe muka dawo fannin alwala, sallah, wanka. Ban san lokacin da idanuwa na suka ciko da hawaye ba saboda takaici. Wai shi mutumin ɗaukar jahila yake mun ko yaya? Ya ɗauka ko bihin ban sani ba kenan. To Hajiya, bisa ga wannan binciken da muka gabatar, insha Allahu za ki tafi aji 5, sai ki ɗora daga inda suke, inda suka wuce ki kuma sai ki yi ƙoƙari ki samu ki cike gurbin. Sannan sai ki yi magana mai gidan domin a canja miki littattafan da Alƙur'ani. Kina da hadda? I, ina yi, na kai izifi 40, amma yanzu na san gaskiya akwai gyara domin na kwana biyu bana rehearsal.
To masha Allah, babu damuwa, malam zai bincike ki sai ku ɗora daga inda kika tsaya. Allah ya taimaka. Amin, na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Amin malama, sai ku tafi ki nuna mata aji. Ko da aka tashi na fito, yana nan yana jira na. Cikin mamaki na tambayi wata da muka fito tare, na ce mata, dan Allah ƙarfe nawa ne yanzu? Ta faɗa min 4:15. Gyaɗa kai ne tare da ce mata na gode. Ina zuwa na buɗe na shiga muka tafi. Bai ce min ba, ni ma ban ce masa ba, kuma idan har gaskiya ake bi ni ce ya kamata na gaishe sa, amma ban yi ba. Ina shiga gidan na wuce sabon ɗakina, na kai jaka, na zo na canja kayana, na wuce na ɗora girkin makaroni. Sai da na tsaya ta na sauke, sannan na ɗauki lemon freshiyo a firij na shanye, sannan na je na kwaso kayansa da na shanya. Na kai masa ɗaki, na je na yi wanka. Gabaki ɗaya yinin yau ban yi wanka ba duk aikin da na sha. Bayan na gama sallar isha'i na je na ci abinci, na zo ne ta jido kayana ina dawowa da sunan. Bayan na gama na haɗa littattafan islamiyya ta na zuba a jakata, sannan na shafa'i da wuturi. Na je na kwanta, ko kallo ban tsaya yi ba, saboda gabaki ɗaya yau a gajiye nake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.